Albarka domin ci gaba da karatu Alkur'ani mai girma. Allah samu dace. Allah ya ce mun koro mana labarin Annabi Dawud. Allah ya ce to da aka haka fa gafarna lahu zalika, sai muka gafarta mai wannan rafkanuwa da yayi. Wa inna lahu indana lazulfa, lalle Annabi Dawud a wurinmu yana da kusanta. Annabi Dawud yana da kusanta indana a wurinmu, inji Allah. Bayan wannan wasu ma'abin da kyakkyawan makoma, ai albarki fil akhirah, tana da kyakkyawan makoma lahira. Wa zulfa ziyadatu qurbi, abin da ake ce ma zulfa ƙarin kusantarwa, wa uluwi darajati, da ɗaukakar daraja fi duniya wa lahira, duniya da lahira. Allah ka sama dace.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce ya Dawudu, ya kai Annabi Dawudu alaihi salatu wassalam, inna mu ɗin nan, inji Allah, da Allah ka musanya ka ka zama khalifatan, khalifa mu, mamayin mu filar bisa doron ƙasa. Ka gani, ai tadabbur amrin nasu, ka tsara ka tafi da al'amuran mutane, fa kun bainan nasu bil haqqi, in za ka hukunci tsakanin mutane to ka hukunci tsakanin su da adalci. La'anna al ahkamu, domin hukunci, idza kana mudabiqun li shari'a, idan yayi daidai da shari'a da Allah, intazamat masalih alim, sai ta tsara maslaha wa alami, sai ta tsara maslaha halitta. Wata sa'at abwabil khairati, sai ta ingantu ta yadu ta buɗe hanyoyin alheri. Wa idza kanat al ahkam, idan hukunce hukunce suka kasance ala waqil ahawiyya, akan abun da ya daidai da son zuciya, wata hasilu maqasidul anfus, da sadar da manufofin wato rai, a faza ila tahribil alim, sai ta jawo zuwa ga rubuta rayuwar talikai. Wa qul haraj, sai laihi a hukumin ya hukumi cikin ta, wal marji, da tashi hankali bin haƙi cikin halitta. In dai mulki ba adalci ba haka yake. Muje wala ta tabi hawa, wala ta tabi hawa, kada ka bi son zuciya, ai hawa nafsu, wato kada ka bi son zuciyarka. Wa huwa la galabu fi ghairi mahalli galabi, shine kai hushi inda bai cancanta kai hushin ba. Wani la fi ghairi mahalli, ka yadda inda bai cancanta ka yadda ba. To an kai haka fa yarduka an sabilillah, sai wannan son zuciya ya batar da kai ga tafarkin Allah, kin shari'a Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, kaga wanda ke bacewa ga tafarkin Allah, lahum azabun shadid, gare su akwai azaba mai radadi, akwai azaba mai tsanani, bima da su da sabu, saboda abin da suka mance na ranar tashi alkiyama.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا وويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wal ardi, ba mu halicci sammai da ƙasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su batilan, dan wasa, wa biduni nizami, kuma ba mu halicce su ba ba tare da wani tsari ba. Ka gani, zalika khalqul ma dhikra, wato halitta abin da muka ambata na sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su. Muka ce Allah ya ce aka ce ba tare da tsari ba ko zannan ladina kafaru, wannan shine mugun zaton kafirai na daga mushrikan Laraba, mutanen Makka da wasu su. Wa wailun, kwarin azaba shi ƙara tabbata lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirce ma Allah, mina nari, na wuta.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟
Allah ya ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihati, shin ko kuna tsammanin mu daidaita waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari, ittabi'u shari'atullah, suka bi shari'a Allah, wa aqamul adl, suka tsaye da adalci, mu daidaita?
Fil ardi, waɗanda suke mabannata ne bisa doron ƙasa. Shin yana yiwa? Ai la nusawi bainal fariqaini, ba mu daidaita mu zama mun daidaito tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu wajen sakamakon tun nan duniya. Na farko ga kwanci hankali, ga wadata, ga hutawar rai ga wancan hukuncin. Walakari na waɗancan kau waɗanda suke wannan haraju da haraju wa dimari, ga rubucewa, ga ɓarɓarcewa wajen harkokinsu. Amman ja'alal muttaqina, ko za mu sanya masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, mu daidaita su kal fujari, kamar fajirai mabannata? Bal la nusawi jaza'al muttaqina, ba mu daidaita sakamakon masu da'a inji Allah. Misal jaza'al kuffar kafirina, a daidaita su da sakamakon waɗanda suke kafir fil akhirati, da lahira ta su. Fa jaza'ul awwalina jannata, sakamakon waɗancan na farko masu tsoron Allah da ake na gari, su ko sakamakon su aljanna. Wa jaza'ul akhirina, sakamakon waɗancan na farko annar, na ƙarshe annar, wuta.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Wa hadha kitabun, wannan littafi na alqur'ani an naka rashi ba a ce wa hadha kitabu ba, sa alif da lam, aka ce kitabun, an yi mai tankiri litta'zimi dan girmama alqur'ani, sai aka ce kitabun. Allah ce anzalnahu ilayka, mun saukar da wannan littafi gare ka Rasulullahi, mubarakun, mai cike da albarkoki marasa iyaka, li dabbaru, asali shi ne tadabbaru. Ka gani, ya tadabbaru ayati, dan ka kula kai la'akari da ayoyi ne. Ka gani, ya tadabbaru ayati, dan kula da ayoyi shi kai ake su. Ka gani, yanzuru fi ma'aniha, ku yi dibi dibi na lura cikin ma'anonin alqur'ani, ku yi imani da shi. Wayan ku zo a haka ma kuma ku zata da hukunce hukuncen qur'ani. Wale ta zakaru, don ku wa'aztu, dan ka watar da ulul albabi, ma'abuta hankali, ai ashabul uqul. In ka awatar da su, wai wahidu ilahu, sai su kaɗaita ubangijin su bil ibadati, da bauta. Wai jama'u shamlan, wato taron sa ya daidaita haɗu, wai ta zo kalmatin, wato kalmomin su haɗu wuri ɗaya, wai kunu jundullah, su kasance sojoji rundunonin Allah ala adai, akan makiyan Allah. Wai kimul adal, su tsaye da adalci bisa doron ƙasa. Wa ya kuma bi shara'illah, su riƙa hukunci da shari'o'in Allah, la hukumu hawa, ba su yin hukunci da son zuciya, fi qalaya wajen hukunci hukuncen su.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman, mun ba da kyautar ɗa, mun ba da baiwar ɗa ga annabi Dawud, muka ba shi ɗa Sulaiman. Allah ce kai, ni'mal abdu, ma da da bawan Allah shine annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Innahu, shi annabi Sulaiman, awwabu, mai yawan mai da al'amuran shi ne ga Allah wajen tasbihi da zikiri, dukkan tarsashin lokuta ne zikiri yake, tasbihi yake yi. Madalla da shi.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Idh urida alaihi bil ashi, da marece, ya katuna da lokacin marece da aka bijiro mai, ba da zawal, bayan tarjewar rana daga hasan sama, aka bijiro mai da asafinati, manya-manyan dawaki waɗanda ke zuwa bisa ƙawa uku, ka gani, ko kuma su tsayi daidai akan takunansu, al'amuran takunansu. Ka gani, biljiya ne da ƙawawansu. Alma'ana iz istawaqat sakanat. Ka gani.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، ردوها علي. فطفقا مسحا بالسوق والأعناق.
Da ya ga haka nan, faƙala sai ce inni ahbabtu hubbul khairi, lalle an so yadda ni son dukiya, bi ma'ana almal, an so yadda ni son dukiya cikin zuciyata. A gani, an zikiri daga barin sallah ga ubangiji na, anan zikiri sallah asar, Ta tawaratu shamsu, har rana ta shige bil hijab cikin shamakanta. Ban yi sallar la'asar ba ina kallon dawaki, dawaki ɗan dukiya ne. Yace rudduha alayya. Hakan kai. Yace rudduha alayya, ku maido dawakin nan zuwa gare ni. Farduha, sai aka maido su. Fada fika masa hal, sai ci gaba da sari kawunan su, yana sare kwabrukan su bisai da takobi. A gani wala naki yana sare su bisuki a wuyaye, wala naki da bisuki da bakan wasu, wala naki da wuyayen su. Ya ta yanke su, ya ta yanke su, ya ta yanke su duka. A gani ta karraban ila Allah, dan bauta zuwa ga Allah ta'ala. Hina ishtagala biha, yayin da shagaltu, saboda shagaltu da su an salata akan barin sallah. Ya sassare su, ya sare kafa, ya sare wuyayen. Wata sadaka bil hamiha, sai ba da naman sadaka, sannan ana cin mutu ko. A gani fa uwa Allah ta'ala, sai Allah ya musanya mashi khairan minha, abin da ya dawakin, wa asara dawakin sauri. Wa hiya ruh, shine Allah ba shi iska. Iska nan ta jari bi amrihi, yana gudana da umarnin Annabi Suleiman, kai fa sha'a kai shi inda yake so. Misali kamar daga nan jihar Katsina, in ya ce ya kai shi Ghana, cikin lokaci sai kai shi kuma ita. Wala maqsudu bi zikri hadhihi al-qissa, abin da ake ni da wannan kissa kuna a nan wurin, fi ma araka, abin da ke gani in ji malam, izhara adamun itimadi, wato bayyana rashin dogara alal uddati akan tattali wal alata da kayan. Wa inna mal itimadu ala Allah, abin da kawai ake dogara akan shi a ci nasara, a dogara ga Allah. Wal uddatu sababun, shi tattalin kayan yaki sababi ne, min al sababi, daga cikin sababba. Fa iza adda istidadaha ila tarki rukunin, idan tattalin kayan yaki ya jawo ya ja mutum zuwa barin wani rukuni daga rukunan addini, taraka sai a bashi, taraka sai a bashi, da annal arkana, domin shi rukunan musulunci ya lamasa shi ake ne. Wal uddatu wasilatun ilaiha, shi kuma tattalin kayan yaki wato wani ɓangare ne. Wallahu ta'ala a'lam.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Allah ya ce wala kada fattanna Sulaiman, hakika mun jarraba Annabi Sulaiman. An jarrabi Annabi Sulaiman. An samu ruwaya, ingantacciyar ruwaya wanda Abu Hurairah ya ruwaito, ya yi lahu shi ma ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Bukhari shi ya hiddo ta cikin sahihan shi marfu'an. A gani wa qala Sulaiman, ya ce Annabi Sulaiman ya ce la duk wannan lailata da daddare zan zagaya mata na 70 imra'atan, zan zagaya mata na guda 70, in je ɗakin wani in kwanta da ita, in je ɗakin wani in kwanta da ita. Sai ko ya samu iko, Allah ba shi iko, fa tafa alaihinna, sai ya zagaya shiga ɗakin wannan ya kwanta da ita, shiga ɗakin wannan ya kwanta da ita. Ni dai a samu ‘ya'ya su zama sojojin yaƙin musulunci. Amma abin mamaki, falam ta hamil, ba wata ta ɗau ciki, illa imra'atan wahidatan, sai mata guda ɗaya tak ita ta ɗau ciki. Ita ma da ta ɗau cikin ta abi shaƙi rajulin, da ta sai ta haihi rabin mutum. Da ta haihu sai ta haihi rabin mutum. Shi da ke ni waɗannan matan 70 kowace kowace je ɗakin ta suka sadu ya ta samu ciki, kuma ta haihi ƴaƴa, duk su haihi ƴaƴa maza, ƴaƴan na maza su zama masu taimakon musulunci. Kun ga da kyakkyawan yayi ko? To amma bai ce insha Allah ba. Shine annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake ga hannu nai. Law qala insha Allah, da Annabi Sulaiman lokacin da wannan kyakkyawan niyya da ya ce insha Allah, la jahadu, da sun yi yaƙin fi sabilillah. Ka gani? To sai bai ce ba. Allah ya ce wa alqaina ala kursiyihi jasadan, sai muka jewa akan kujera tai jasadan, muka jewa jiki, muka jewa jiki. A gani? To sun ma'ana ba da ya gane haka nan sai ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji shi, wasta gafara ko ne nemi gafara ta.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Gani? Ka gafarta mani. Wa habli mulkan, ka bani, kai mani kyautar wani irin mulki wanda yake layan bagi da ahadin, baya kasance ga wani mutum ba ni bayana, ai su baya bayana. Ka gani? Innaka kai Allah antal wahhab, kai ne mai yawan baiwa, kai mana baiwa da wannan abin da zai roƙe.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah ce fasa karna lahu, sai muka hore mai badalin wannan dawaki, sai muka hore mai badalin waɗannan dawaki da yanka, sai muka hore mai arriha iska. Iskan nan tajari yana gudana bi amrihi da umarnin Sulaimana wa a cikin kwanciya hankali, cikin taushi, ya gaishi haisu asaba duk inda yake rihi.
وشياطين كل بناء وغواص.
Allah ya ce kuma muka hore mai shayaɗinu shaiɗanai aljanu, kullum dukkan aljanu nan banna'in masu gini ne, yabnar abu da suna gina gini al'ajiba mai ba da mamaki. Waga wasan da masu nutso cikin ruwa, ya yasta ƙarfin lula su yi lu'ulu'i wanda ake kayan ado da shi, ake aljannu ke.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa akari na wasu aljanna kuma minhum daga cikin su muqarrari mun daddaure su, an sanya musu ankoki fil asfa da cikin ankoki an daure su al-uyu. A gani jami'in an gama hannuwan an tattara zuwa ga wuyayuka an daure su da zarar abu hamatul mulki dan a nuna farjinin mulki ga aljannu nan daddaure kamar an daura barayi sun yi laifi.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haza ada'una, wannan kyautar mu ce, famnu ka ba ta sata minu da kyautar man shi ta ga wanda ka so, aw amsa ko kuma ka riƙe min anil adai ga daga barin ba da kyautai ga gare sabi ba tare da an maka audito ba.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wa inda na a wurin wa inna lahu gare shi inda na a wurin mu la zulfa, wallahi akwai ta irin kusanta wasu na ma'arif da kyakkyawan makoma irin wannan takardar musulmi.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wannan ta'aqiban likisati Dawud, ƙarin bayani ne ga kisa Annabi Dawud alaihi salam. Fa haka za to haka al'amarin yake. Fa inna siyasata amrun nas, shugabanta al'amarin mutane ana shi bi bai amrun lahi, ana shi da bin umarnin Allah. Wa radal umuri da mai da al'amurra gaba ɗaya ilahi ga Allah. In aka haka nan amrun sahalun, wato sai zama al'amari mai sauƙi. Bi tashirin lahi da korewa Allah, korewa Allah ga al'amura. Wa imkanu ma la ya tasawwaru wuqu'ahu, ya tabbatar da abin da bai yiwuwa a sura ta afkuwa take. Wa muje wa zakur, tunani da mutanen ka Rasulullahi, ka ba su labarin abduna Ayyuba, ba mu annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Shi ma izina da rabu yayin da ya ɗauka hannuwan shi masu daraja ya roƙi Ubangiji shi. Cikin addu'a ya ce anni masanni shaytanu, masani shaytanu, lalle ni shaytanai sun shahe ni binusubin da wata cuta. Shaytan ya shafe ni da ta cuta, wa azabin, kuma ga wata irin azaba cikin shawo shaytan ɗin nan, da wata irin azaba.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Ya ce to ga magani, urkun buga kawa birjalka, buga kawarka bisa doron ƙasa. Ka gani wani batar ainihin ma'in, in ka buga idon ruwa zai bullo. Wakilin sai aka ce mai haza muku tasalun, wannan ruwan abin wanka ne, kai wanka. Babu mai sanyi wa sharabi, kuma kai wanka ka sha. A gani?
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكر لأولي الألباب.
Da ya sanya aka ce ya buga kawai shi kasa ruwa ya hito ya sha ruwan mai sanyi kuma ya wanka.
Shariba minu, sai ya sha, faka ta sala ya wanka, wa shariba ya sha, fa zahaba an kullu da duk cutar da ke ga Annabi Ayyuba sai ta tafi. Kama kana batini wa zahiri. Wa wahabna lahu, mun yi sai muka yi mai baiwa gare, muka yi mashi baiwa ahlahu iyali ne, wa misalin muka bashi kwatan kwacin su ma'ahum tare da su. Ai ayallahu lahu man mata, duk wanda ya mutu cikin zuriyar Annabi Ayyuba na auladi daga 'ya'ya ne, wa wahabahu misalan, sai muka bashi kwatan kwacin su. Rahmatan minna, jin kai ne gare mu, wa zikira da wa'azi, mu'attazuwa ya zama wa'azi li ulil albab ga ma'abuta hankali, ai la sahabi ga ma'abuta hankali. Sai Allah ya ce.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Wa khudh biyadika, ka riko da hannunka, ka riƙi rigisan, wato wani ɗan dami min hashishin na ciyawa, au azabanin ko kuma wasu ƴan rassa na abu nan tsabri, fadaru bihi zaujatuka, ka bugi matarka. Wa kaza kada wa kana kada kalfa da can ya riga ya rantsuwa la zarbaha mi'ata labatin, zai buge ta bulala 100 zai mata, saboda ta je ta daɗe dan ita ke hita tana neman mai abinci, to ta je saɓani da take sai ta daɗe ta ƙara lokaci yawan a wani yini, sai ko bai ji daɗi ba. Allah sai ka buge ta tun da kayan rantsuwa, la ta kada ka kada rantsuwa, bitar ki rarba da barin bugunta. Fa aka zami atan odin, sai samu ɗan tsangogi guda 100 min al-izhir na tsabri, fa daraba habi, sai buge ta da su darbatan wahida, ta buge ta da su kun ga wajen bulala 100 ke. An gane misali, da bulala in dai bulala ɗaya ce zai mata ɗaya, biyu, uku, huɗu har 100. To sai aka ce dunkula wannan ƴan bulalo guda 100 ya buge ta su, akwai kowace ta buga ko. Saboda halfi abin da yasa ya rantsuwa ya ce zai buge ta, anna shaytana tamassala fi dariqiha, tana tahiya ta taho za ta gida ta kama abinci, sai ta tada shaytan ya kawo wani fage, yana ta kirari, yana ta kamba makai ne, yana ba da magani, yana kirari. Fi sunan ta hakimi, cikin wata sura wani mutum mai hikima, yudawi marda, yana warkar da marasa lafiya. Fa marar alai ta riga ta wuce, sai ta ji wannan kirari. A gani fa wajadatin nas, sai samu mutane munki bina sun dukufa alai ga shaidan, yana ta wannan irin abu, yana ba da magani. Fa qala lahu inni maridun, tace bawa Allah ina da mara lahiya, ya daɗe bai da lahiya. Fa qala laha quli lahu yadhbahu sakalatan, ki in kin je gida ki ce mai yanka dan bunsuru ala ismi akan sunana. Annabi Allah za a ce ma ya kai. Wakila aka ce qala laha, ya ce mata quli lahu yashribul hamra, in kin je gida ki ce ya samu dan tulun giya shai zai warke. Fa zahabat li Ayyuba, sai ta dawo ga Annabi Ayyuba mijinta, ta kokwanci labari ta bashi. Waka da bada ta daɗe bata zo ta yi nawa al'adata akan al'adarta, bi ta sa'idu dan ta taimaka, dan yana kwance bai da lafiya ita ke samu abinci tana bashi. Li yusalli, dan yi sallah. Fa alima annahu shaytan min shaytan, sai Annabi Ayyuba ya gano lalle shaytan ne ta gamu da shi. Faka tamma sai ya bakin ciki, wa kalama sai ya rantsi ya ce wallahi tallahi zan buge ki bulala 100 zan maki. Bala ma shafahu Allah, yayin da Allah ya warkar da shi, amara wasu Allah ce to na umarce ka anta akuza rigisan, ka samu wani ɗan dami na gurgurwa ko kuma icen tsauri, fadaruba habihi, ka je ka buge ta da wani. Fa aka kashe bari sai ya samu dami mi'ati, wato kadar mi'ati, wato kamar misalin bulala 100 min al-izhir na tsaure, au gari ko wani shi. Fadaraba habiha darbatan wahidatan, sai buge ta da wannan damin tsintsiyai dami guda bugu guda. Shine qala Allah ta'ala, Allah ke cewa inna wajadnahu sabiran, lalle mun samu Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Ayyuka mai haƙuri. Ni'mal abdu, ba ma da bawa mai haƙuri Annabi Ayyuba. Innahu lalle shi Annabi Ayyuba awwabu mai yawan da al'amuran shi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai Allah ya ce.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير.
To sai ya ce wa zakur ibadana, ka ambata mu mutanen Makka bayina Daga cikinsu akwai annabi Ibrahima da annabi Ishaqa da annabi Yaqub, ulul aidi, ma'abuta ƙarfi wajen addini, ma'abuta ƙarfi wajen ibada, wal absar, da basira fi duniya, nan duniya. Ka gani?
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدير.
Inna mu ɗin nan, inji Allah, aka lazana mun keɓance su, mun keɓance su da ta keɓanta. Wace irin keɓanta ce? Iya zikirin da shine zikirin lahira. Kullum suna tare da tuna lahira. Abinda ake so ga bawan Allah namiji ko mace, kullum ya kawo lahira ya aje gaban shi, ya ake da lahira, ya bari da lahira. A gani abinda ake so.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الخير.
Wa innahum, su waɗannan bayan Allah, inda na auren mu da min al-mustafa, suna daga cikin zaɓaɓɓun bayi, al-ahyar, ƴaƴaye. Allah ya ce.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الخير.
Allah ya ce wa zakur Isma'ila, ka ambata musu annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim, jadduka, kakanka kai annabi. Wale sa aka ba su labarin annabi Ilyasu, huwa nabiyyun, annabi Ilyasu annabi ne, wa huwa Ibnu ahadu, dan ahadu ne, Ibnu al-ajiz, dan wannan tsohuwa wadda annabi Ilyasu ya tare ɗakin ta, bin al-ajiz, dan tsohuwa. Isa kalamu Ilyasu ala bani Isra'ila, wato annabi Ilyasu ya khalifantar da annabi ya khalifantar shi akan bani Isra'ila. Wanda da kibir, shi kuma kibir ka bani labarin da kibir yake talafa, an yi saɓani fi wace cikin annabta ta. Imam Hakim ya rawaito cikin musaddarakinsa an Wahabi anna Allah ba'asa ba'da Ayyuba, Allah ya aiko bayan annabi Ayyuba, ya aiko ibn basharan wa sammahu Zulkifil, ana ce mishi Zulkifil. Wa kana muqima bi Sham, mazanin Sham ne, ƙasar Syria, nan ya zauna hatta mata yau, yana da shekara 75. Wakila aka ce Ibnu Abdul Isa, wato dan dan ammin ya sahu. Wakila aka ce kafala bi atu nabiyan, ya damun cewa annabawa ɗaya guda 100. A gani faro ilai, waɗanda suka annabi da aka rubu za a yanke shi, aka biyo shi, sai ya zo wajen annabi Zulkifil. Wa kullun, dukkan su, ai kullun, dukkan su, min al ahyar, min al ahyar, suna daga cikin yayaye na kirki, mutanen kirki.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah madaukakin sarki ya ce haza zikiru, wannan shine ambato. Inna lil muttaqina, lalle ga masu tsoron Allah, ko su wane ne, in dai suna jin tsoron Allah, suka mutu suna jin tsoron Allah, dan suna ma'aru, suna da kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. Allah ka samu dace. Jannata.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Jannatu adana, aljanna ta dindindin, aljanna zama dindindin, fatahatun lahum al-abwab, wanda aka buɗe ƙofofin ta gare su.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Muttaqiina fiha, suna kishingide cikin ta, yad'una, suna kira, fiya cikin aljanna, aka musu da fakihatin, ko da irin kayayyakin marmari, kasiratu, masu yawa, wa sharabin, da abun sha, abin sha na marmari. Dan aljanna ba a ci abinci don jin yunwa, kuma ba a sha abun sha don jin kishirwa. Inda
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Wa indahum, a wurin su, qasilatu ɗarfi, akwai ɗan mata na auren su na aljanna masu takaita gani, ba su kallon mazan kowa sai nasu. A taraban yan shekaru ɗaya ko ce shekara 35 biyar.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Haza, wannan kyauta, ma to abun da yana daga cikin abin da aka muku alƙawari da yawmin hisabi, dan zuwa ga ranar alkiyama.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Inna Hadha la rizquna, wannan yana daga cikin arzikin mu inji Allah, malahu min fad, ba ya kare har abadan duniya. In an samu ta aljanna ya ci arziki bai kare.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Haza, wannan kenan, wa inna liqaqi da lallai ga masu barna, ga masu shishigi, ga azzalumai, da sharra ma suna da mummunan makoma. Ina ne?
جهنم يصلونها وبئس المهاد.
Makoma ita ce jahannama, salona za su konu cikin ta, wa bi isal mihad, Allah wadaran shimfiɗa ta zama jahannama.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Haza, wannan, wal yazuqu, su ɗanɗani azaba, su ɗanɗani wannan abu da aka fata jaza'ul muttaqin. Hada al-mazkur hada, wannan azaba da aka ambata, wal yazuqu, su ɗanɗane ta, su ɗanɗani ruwan zafi wanda aka tafasa da jahannama. Ay ma'u haru muhriqu waga sakin da makara, abinci mai makara shi za a ba su. Abinci mai makara shi ne ruwan da aka yi cikin mazinata ya wuta.
وآخر من شكله أزواج.
Wa akaru min shakali, kuma daga wani akwai wani wanda ke kama da shi na da misali abin da aka ambata min alhamimi na ruwan zafi, ruwan da saku da abu mai makara, a zawajin akwai wani dangi, akwai wani sinifi a gani.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النير.
Haza, wannan, faujin wata jama'a ce muktahimun waɗanda ke shiga ma'akun tare da ku cikin wuta jahannama. Ka gani, la marhaban, la marhaban bihim, babu marhabin lale da zuwansu, ai la sa'ata alaihi, babu wata yalwa, babu wata yaɗuwa gare su. Innahum su la salun nar, masu shiga wuta jahannama ne.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Qalu, sai su ce, mabiya sai su ce waɗanda aka bi, bal antum shine bal wannan magana ka antum la marhaban bikum, ku babu marhabin lale gare ku, antum qaddamtum lana, wannan shiga wuta ku kuka gabatar da shi gare mu, ai ku kuka auka mu, kuka koya mana caca da shan giya da sata da zinace zinace da mata da kamar irin wannan. Saboda haka la marhaban bikum, babu marhabin lale. Ai kai ba ko ka ce mai marhabin lale da zuwa, to dan wuta ya tada dan wuta, dan wuta da aka tada mai ce mai wanda ya tada shi marhabin. Wa bi sal qararu, Allah wadare tur da makoma matabbata da na gare mu wala kun gare ku, ji yan wuta za su ce ma dan wuta dan uwansu. Qalu.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النير.
Qalu aidan, sai su sake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana, wanda ya mu hanyar shiga wuta, haza wannan, Allah fa zidhu, ka daɗa mai azaban azaba riban linkin balinkin fiye da tamu, finna da cikin wuta, idan shi ya koya mana hanyar za mu shiga wuta, ga mu shiga tare da shi.
وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرير.
Wa qalu, sai kafirai yan wuta su ce, suna cikin wutai su ce malana la nara rijalan, ya aka ba mu ga wasu mazaje ba waɗanda suke kuna na udun can duniya mun ƙirga su minan ashare da daga koma baya mafiya shari, can duniya mun rena su, ina ba mu gansu jahannama ba.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Ittakaznahum sukuriya, mun riƙe su abin ba'a, abin izgili can duniya. Ka gani? Am zakat anhumul absar, ko idanuwan mu suka yi zagi ba mu gansu ba, ko idanuwan mu suka karkace ba mu gansu ba, mun san dai suna nan, falam narahum, ba mu gansu ba. Su wane ne? Ko fuqara'ul muslimin, su ne fakirai matalautan musulmai fi kulli lokacin wa makani.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النير.
Allah madaukakin sarki ce inna zalika la haqqun, lallai wannan magana gaskiya ce, wajibu ku tabbatar afkuwa ne.
Wa takasumu ahli nar shine husuma gardan da yan wuta. Wannan magana gaskiya ce kamata ka.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Allah ya ce kul ya Muhammadu da kamika annabi Muhammadu ka ce mu mutanen ka mushrikan Larabawa inna ma ana munzirun, ni kawai mai gargaɗi ne, mai tsoratarwa ne binar da wata jahannama mu a imani. Amma min ilahin babu wani abin bautawa duk duniyar nan illa Allah sai Allah alwahid sarki guda alqaharu mai rinjaye.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Allah nan da ya kamata a bauta ma shi kaɗai rabbi samawati shi halicci samai wal ardi da kasai kuma bainahuma da abin da ke tsakanin su. Allah al-aziz mai rinjaye ala amrihi akan al'amari ne, duk abin da Allah ce zai yi zai yi, babu iya hana shi. Al-qahharu mai rinjaye li awliya'i, al-ghaffaru mai yawan gafara li awliya'i ga waliyai ne.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Allah madaukakin sarki ce wallahu ya Muhammadu ya annabi Allah ka ce mu mushrikan Larabawa waɗannan laburbura na gardandamin yan wuta na ba'un azimun labari ne mai girma, habarun azimun labari ne mai girma min makanuni ilmin gaib, ina daga cikin abin da suka lulluɓe an adana su cikin ilimin gaibi, la arafu illa bil wahyi, ba a iya gane sai tare da wahayi min Allah daga Allah.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Na ƙetare aya ko antum anhu mughriduna, wanda yake ku dangane ga wannan labarin kuke bijirewa, la tu'minuna bihi, ba ku imani da shi, ba ku gaskata shi. Ma kana li bai kamata gare ni shine ko fi ilmin bil mala'i ala, a cikin wani ilimi ga mala'iku da suke madaukaka, idan ya kata su da suke husuma fi sha'an Adam dangane ga sha'an annabi Adam. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya wani mamayi mai gurbi na halifa ta fil ardi bisa doron kasa aje zuwa ƙarshen aya.
إن يوحي إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In hiya in yuha ilayya, ni ba awo wahayi gare ni ba illa annama ana nadhirun mubin, face kawai ni mai galgadi ne mai bayyanannen galgadi, shine kawai aka wahayi zuwa gare ni.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Idh qala rabbuka lil malaikati, yayin da ubangijin ka rasulullahi ya ce mu mala'iku inni ni ɗin nan khaliqu bashara, ni zan halicci mutum min dini daga yunku, wa huwa Adam, shine annabi Adam.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa idza sawaitu, da zarar na daidaita shi, wa nafahatu fihi min ruhi, na busa mai abu daga cikin ruhi na, ya zama rayayye, an danganta ruhi nan zuwa ga Allah dan ɗaukaka ga annabi Adam. Wa ruhu shi rai jismul ladibun, wato wani jiki ne mai laushi, yaya bil insani, wanda in ba shi mutum bai rayuwa. Ka gani bin fuzihi fi aka zartar da wannan raya cikin annabi Adam. To da zarar haka faka ulahu sajidiyin, ku tsayu gare shi kuna masu sujada, sujada irin ta gaisuwa, bil ina da tambarawa. Wata kaddama ya gabata annahu sujudun, wannan sujada ta tabbata ne bi amrillahi, da umarnin Allah, fala man fi, sannan ba a fala mun fi, sannan ba a hana yin sujada ba, la'annahu hukumun min ahkamihi, dan sujada ga annabi Adam wanda mala'iku suka yi hukunci ne daga hukuncin Allah madaukakin sarki, bai ma sha ga abin da ya so, wa yana amma sha'u, yana hana shi ga wanda ya so. Wal mamnu irtikabu amalun bil hawa, abin da aka hana ka hawa ga aiki da son zuciya. A gani.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una, sai ku mala'iku gaba ɗayan su suka sujada baki ɗaya. Sai wa?
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce illa iblis, sai shaitan Abul jinni, uban aljanu, kana bainal mala'ikati, a wannan lokaci na tsakanin mala'iku, Shi ba mala'ika ba ne, amma dai cikin su hidima da ake tare da shi ake yi. Istakbara, sai ya girman kai. Wa kana sababin girman kan nan sai ya tabbata min al-kafirin, daga cikin kafirai fi ilmin Allah ta'ala. Dama asalin kafirci girman kai, dan kafirci an nemi a tsaye da shi kin tsaye da sai da aka kawo shi aka tura shi bisa girman kai, sai ya samu wurin zama. Allah ya tsare mu daga girman kai.
قال يا إبليس ما منعك ألا قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Iblis, ya kai Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, mi ya hana ka kai sujada ga abun da na halitta da hannuwa na, inji Allah. Ai ta wallaitu khalqahu, na jibinci halitta tai. Wa hadha, cewa Allah ya ce ya halicci Annabi Adamu da hannaye ne, tashrifun aidan li Adama, shi ma wannan wata ƙarin ɗaukaka ne, ƙarin daraja ne ga Annabi Adamu. A gani, fa inna kullu makhluqin, domin kowace irin halitta ta wannan lahu khalqahu, Allah ke jibinta halitta tai, Allah ke jibinta halitta tai. A ta kafarta, shin ka yi girman kai ne ka kima Annabi Adamu sujada? Am kunta, koko ka kasance min al'adi ne daga masu girman kai, la yanqaduna da abin da ba su jagorantuwa ga umarnin Allah.
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ba abin da ya to bakin shedan sai ce ana khairu minhu, ni na hishi asali, domin abin da yasa nace na hishi asali, khalaqata ni min narin, ni ka halicce ni da wuta Allah, shi kuma wa khalaqatahu min dinin, shi kuma ka halitta shi da yungu. Na kusan dai ko banza dai wuta ta yi yungu, shi ka tunani dai ba a rayuwa bisa wuta ko, amma ga muna ta rayuwa bisa ƙasa, mu noma, mu sha ruwa, mu yi kiwon dabbobi, mu zanna, mu tashi, mu yi komai da komai bisa ƙasa, hankalin mu kwance. Amma in bisa wuta ne fa zai yiwu?
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to tun da ka ce haka nan, fa karuju minha, kai ta daga aljanna. Wakila wasu malamai suka ce a'a, kai ta daga sararin sama. Fa innaka rajimun, kai abin yaddawa ne, abin nisantawa ne, abin wururawa ne daga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ce aljanna.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alayka, lalle gare ka, la'anati, akwai tsinuwata, akwai la'anta ta wadda ne maka ila yawmi har zuwa ranar tashi alkiyama.
قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Kala, sai shaidan ya ce ma Allah, rabbi, ya Ubangiji na, na ji abin da kai mani, amma ina roƙon ka fa an zani, ka jinkirta mana, ka ƙyale ni, ka sa mani ido, kakka kashe ni ila yawmi ba sun har ranar da za a tashi ta.
قال فإنك من المنظرين.
Kala, Allah ya ce to je kashe dan, fa innaka kai min al-munzirina, kana daga cikin waɗanda za a jinkirta ma. Shi kun wannan ya nuna ba shi kaɗai ba ne, wannan min din ta nuna ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu waɗanda za a jinkirta ma.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ila bi waqtil ma'lum, har zuwa wani yini abin sani, wani lokaci abin sani, shine wani lokaci na busa ta farko.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Shedan ya ce Allah, ina rantsuwa da izzarka. Kun ga nan shedan ma sai bai rantsuwa da mala'ika bai rantsuwa da kowa ba, sai ya rantsuwa da Allah. Ji shedan bai rantsuwa da Allah, to ina wanda bai rantsuwa da Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk zai rantsuwa ya rantsi da Allah. Rantsuwa da wani Allah shirka ne, rantsuwa da wani Allah laifi ne. Kun ga dai duk da tsageranci shedan sai ce fa bi izzatika, na rantsi da buwayarka, tunda dai ka ƙyale ni, da aka waye na zan halakar da su azama gina baki ɗaya. Subhanallah.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Waɗanda ba su shiga cikin halakarwa ta illa ibadaka, sai dai bayinka, minhum, daga cikin su, al-mukhlasina, masu tsarkake aiki suna yi dan kai, su kan bani iya su.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Qala ta'ala, sai Allah ce fal haqq wal haqq Gaskiya kam gaskiya a kullu nake faɗi maka. A gani, gaskiya gaskiya nake faɗi maka kai shedan. A gani, la'amla anna jahannama, wallahi talla sai na cika wutar jahannama tab minka da kai kanka da zuriyarka, wa min man taba'aka, da duk wanda ya bi ka, fi adami da'a wanda ya bi ka ya bai mana da'a minu daga cikin su ajaba'ina baki ɗaya. Tunda dai ka ce haka nan, duk wanda ya bi ka to sai na cika jahannama da kai da su baki ɗaya. Allah ka kare mu da bishi.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul ka ce ma mutananka, ma as'alukum alaihi min ajrin, ku mutanen Makka ban taɓa roƙon sisin kwabo ba dangane ga wannan wa'azin da nake muku. A gani, ina muku wa'azi ne da abin da zai amfane ku daga cikin tauhidi. A gani, min ajarin ban tambaye kula da sisin kwabo ba, wa ma ana min mutakallifina, ni kuma ban zama daga cikin masu yi muku maganganu ba, magana da nake muku sai daga alqur'ani. Min tilqa'i nafsi, ba magana da nake muku ba daɗin kaina ba ne, alqur'ani ne ke karanta muku. Alqur'ani nan ban zo da shi daga ɓangaren kaina ba.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In wa shi qur'ani bai zamo ba illa zikirin face abin wa'azi lil alamin ga talakan duniya. Nan talakan duniya mutane da aljanni masu hankali, duna mala'ikatu, bana mala'iku. To mu je.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Wala ta'lamuna naba'ahu, ya ku mutanen Makka, lalle za ku san labarin gaskiya, za ku gane gaskiya alqur'ani ko kaɗai ba da hinin nan ba da ɗan lokaci nan lokaci kaɗan, inda ma aka laba ko lokacin da aka rinjaye ku, ana ni wato ba idan magoya na muku rinjaye ku, to sannan za ku gane qur'ani gaskiya.
سورة الزمر مكية وهي 72 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suratul Zumar makiyya, tana da ayoyi 75. Abinda take koya ma al'ummar musulmi, tana ba da labarin kaɗai da Allah a wajen bauta, lin da za a samu tsira min al'azabi, daga azabar lahira. Yustahabu qira'atuha, an so mutum ya riƙa karanta ta kamin yi bacci, fi kulli lailatin, kowane dare ana so ka karanta ta kamin ka kwanta bacci. Bismillahir rahmanir rahim. Tanzilul kitabi, saukar da wannan littafin alqur'ani, min Allah, daga Allah ne. Shi kuma Allah al-azizu, faskararren sarki ne, fi mulki, cikin mulki ne, alhakimu, mai hikima cikin ayyukan da yake yi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu ilaika, ya annabi, mun saukar da alqur'ani nan zuwa gare ka, bil haqqi, da cancanta, bil haqqi, da gaskiya. Saboda haka fa abudillah, ka bautata ma Allah kai kanka, mukhlisan lahu dina, kana mai tsarkake addini ga Allah, mana shirka, daga barin shirka haɗa Allah da wani. Ai muwahhid lau, kana mai kaɗai tashi a wajen bauta. Ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, wato tsarkaken addini ga Allah yake, da Allah ake tsarkake addini. Aka tsarkake addini, aka addini ba tsarki, Allah bai karɓa. Walazina takazo min duni, abu da kuke riko, min duni, kuke bauta ma, min duni, baicin Allah, kuke rikon sa auliya, masoya, al-kuffar, kafirai. A gani, ma na abudu, suna cewa ba mu bauta musu sama da komi illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dai don su kusantar da mu zuwa ga Allah zulfa, kusantar zuwa. Inna Allah yahkumu bainahum, lalle Allah zai hukunci tsakanin su, tsakanin waɗanda ake bauta ma da masu bauta.
Fi ma hum fi yakatalafu game da abin suke cikin shi na al'amarin sabanin addini. A gani ko? Inna Allah
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Inna Allah, Allah madaukakin sarki, la yahdi, bai shiryar da man huwa kazim, wanda yake makareci ne, wanda yake jingina ma Allah abin da bai kamata a jingina mashi, kafaru, mai yawan kafirci ma Allah madaukakin sarki game da abin da yake hakikani ne daga Allah ta'ala madaukakin sarki.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Law arada Allah an yattakiza waladan, da Allah madaukakin sarki na so ya riki da, kamar da mushrikan Laraba ke cewa ita kaza Rahman waladan, Allah mai rahama ya riki da, lastafa min ma ya khaliqu ma sha, da sai mu zaɓa wanda muke so mu riƙe shi da wa takaza waladan, mu riƙe da gairu man qalu, ba waɗanda kuke cewa ba mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, Uzairu dan Allah ne, Annabi Isa dan Allah ne. A gani, subhanahu, Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka an ta kaza waladan akan a ce Allah ya riƙe da, hatta ya gudu zalika, abota mai abota mu wannan da dalaban limar lahu abi, dan a nemi yadda babanai. Huwa Allah, shi Allah alwahid guda guda sarki ne, alqaharu marinjayi da halki ga halitta ta. Khalaqa sama.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Allah khalaqa samawati wal ardi, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da abin da yake nashi, ba mai anini ciki. Saboda haka wurin laila fin nahari, yana shigar da dare cikin yini, fa yazidu, sai yinin ya karu. Wa yakawuru nahari, yana shigar da yini fil laili cikin alal laili akan dare, shi ma fa yazidu, sai ya karu. Baitakin wannan Allah wasa karar shamsa wal qamara, Allah ya hore mana ƙwallon rana da ƙwallon wata, kullum dukkan su da rana da wata kowanne su jari yana gudana fi falaki cikin hanya ta da ajalin musamman, har zuwa wani ajali na musamman, shine yana alkiyama. Ala, ku saurara, huwal azizu, mai wannan shine Allah fasalarren sarki mai rinjaye ala amri akan al'amari nai, almutaki mai kuma rabon gayya na ada'ihi ga masu gaba da shi, algafaru mai yawan gafara da auliya'ihi ga masoya nai. Allah ka samu cikin masoya Allah.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأني تصرفون.
Allah kalaka kuma shi ya halicce ku min nafsin wahidatin, daga rai ɗaya, shine annabi Adam ko. Summa ja'ala min hadha zawjaha, sannan sai ya halicci mata ta Hawwa. Ka gani, daga gare shi aka halicce ta, shi aka ɗiba aka yi ta. Summa kalaka ku minhuma, sannan Allah halicce ku tsakanin annabi da Hawwa bi nasu da taka hanya haihuwa, hanya tsatso wata wala da haihuwa bi ƙari da rinjayi ne. Wa illa, in ban da haka, la yabqa Adamu wa da sai Annabi Adamu ya zama shi kadai. A gani, bayan wannan wa anzala alaikum min al'an'ami, ya sauka muku daga cikin dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima nan wurin raƙumi, saniya, akuya, tunkiya, su ne dabbobin ni'ima. Allah halitta mana su samaniya ta azawajain, dangogi guda takwas. Ya kalaku kun fi budun ummahatikum, bayan wannan Allah halicce ku cikin cikin iyayenku mata, halaka min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Da can nufatan kuna majina, sun ma'alaka, sannan kuka koma gudan jini, sun mawurgatan, sannan sun mawurgan, sannan kuka koma tsoka, kuma kuka zana fi zulumatin salasi, a cikin dukwai guda uku.
Ga dai duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun riga haihuwa. Haka kuka zauna, haka kuka hito duniya. Zalikumullahu rabbukum, mai wannan aiki wa shine Allah ubangijin. Lahul mulku, cikakken mulki na ga Allah. La ilaha, babu wani abin bauta ma bisa cancanta illa huwa, sai shi shi kadai. Fa anna tusrafuna, ko ke da ana karkatar da ku akan wani bauta mai akai a mashi ku zuwa ga bauta wani ne wanda ya wani aiki, abin da ya ce ai sai a zanna lafiya. To mu je.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضي لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in ta kafuru, in kun kafirce ma Allah, kun mutuce ma Allah, to fa inna Allah ganiyun ankum. Allah mawadaci ne akan ku, in ba ku ba shikenan, in ba ku bauta mai batu ɗaya. Amma ku sani wala yarda li ibadihi kufra, Allah ba taba yadda kafirci ga bayi ne ba. A gani Allah bai yadda da kafirci ba. Wa in tashkuru Allah, in kun gode ma Allah, in kun gode ma ni'imomin da Allah ya muku, wa tu'minu bi, kun yi imani da shi, wa ta'budu, kun bauta mai shi kadai, haqqa ibadati, yadda ake bauta mai, hakika ne da ake bauta mai, to wannan yarda Allah ya yarda da wannan. Allah ya yarda lakum gare ku, ya yarda ga wannan, wai sai muku bi kuma ya ba ku lada akan bautai. Wala taziru waziratu ukra, wata rai mai iya ɗaukar nauyin wata rai, mai ɗaukar zunubin wata rai, wala taziru, bata zamo ba, wata rai ba ta iya ɗaukar wata rai komai ranar tashi alkiyama. Ai la tahmilu li adami saratul kufri, saratul kufril kafir, wata rai ba ta iya ɗaukar ma wata rai nauyin zunubi, saboda kafircin wata rai bai shiga cikin wata rai wadda bata aikin zunubi ba. Sun bai ila rabbikum marji'ukum, sa'an nan makomanku gaba ɗaya zuwa ga Allah take ubangijin. In an koma ga Allah, shi kuma Allah fa yana bakun sai ba ku labari ɗaya bayan ɗaya ma kuntum ta'maluna, game da abin da kuka san kuna aikatawa. Innahu, lalle shi Allah, alimu, masani ne bi zati suduri, ga abin da ke cikin zukatan bayi ne Allah ya sani. In alheri ke cikin zuciyarka Allah ya sani, in sharri ke cikin zuciyarka Allah da ya sani, dan shi ya kashe zuciya. To mu.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Wa idza masal insanu, idan durrun wata cuta ta cuci ta ci sha mutum kafiri, nan take da adamu sai daga hannun shi, Allah ka yaye mu. Nan wurin bai kiran kowa, sai ya kaskanta da kanshi da rabi ga Ubangiji shi alhaqiqi, Ubangiji shi na gaskiya wanda halicce shi. Muniban, yana mai mai da al'amura ilaihi ga Allah. A wannan lokacin da kafiri ke gane Allah ya dogara gare lokacin da wata cuta ta sha, ko cutar talauci ko rashin lafiya ko dai wani abu. Sun bai za a hawwalahu ni'matan, sannan aka ebe wannan cutai aka maye gurbe ta da ni'ima. A gani minu daga Allah nasiya, sai wannan kafiri ya mance, sai ya bar maka ne da sai ya bar ko ya bar addu'a ga Allah, ya bar kaskantar da kan da ta yana cikin wahala yake kaskantar da kan yana addu'a ga Allah, sai ya bari tunda ni'ima ta zo min qablu, da ta abin da ya roki Allah min qablu gabanin wannan. Ka gani wa ja'ala lillahi andadan, sai sanya ma Allah kiyoshi liyudilla gaira hudan, ya batar da wani nai an sabili daga tafarkin Allah. Kullu hadha, ka ce mu wannan batacce mai batarwa, tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircin ka jin daɗi dan kaɗan, abin da ya saura na rayuwa, innaka kai ma ashabin nar, kana da cikin jinsin yan wuta. Allah ya
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce amman huwa qanitun, shin yanzu wannan mutumin da ke da'a yana kaskantar da kanshi, yana tsaye daren da ƙau biyo za'ifin da'a da ayyuka wazifofin da'a, yana ta yi ana alai sa'o'in dare, sajidan yana mai sujada, wa qa'iman yana mai tsayuwa fi salati cikin sallah. Ya zarar lakirata yana sallolin na kiyamul laili na dare, yana takatsantsan, yana jin tsoron lahira, wuta za ko aljanna. Wai rujulu rahmata rabbi, rahmata rabbihi, kuma yana kyautata tsammani, yana ƙauna samun rahmar Ubangiji ne. Ka gani? Allah ya ce kul, ka ce masu hal yastawi allazina ya'lamuna, shin ana zai wa a daidaita malamai masu ilimi wallazina la ya'lamuna ga mutanen da masu ilimi? Ai la yastawi ya ba su daidaita wajen daraja. To kamar da ba a daidaita malami da jahili, ka gani, ina ba ta zakaru ba ko su kowa ke wa'azta ta irin wannan ba, illa ulul albab, a ce sai ma abota hankali samu to mu je.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين آمنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul, ka ce musu ya Rasulullahi, ya ibadi allazina amanu, ya ku bayina masu imani, ittaqu rabbakum, ku kare kiyaye dokokin Allah, ku bi Allah da takawa, ai ku bauta mai kamar da ya sanar da ku yadda ake bauta mai, wa di'u awamiri, ku bi dokokin Allah, ku bi umarnin Allah. Lillazina asanu fi hadhihi dunya, ga duk wanda ya kyautata ayyuka ne a wannan duniya, ya kyautata sallah, ya kyautata zumunci da mata kamar irin wannan, hasanatan, yana da aljanna. Wa ardullahi wasi'atun, ita ko ƙasa Allah mai yalwa ce. Duk inda aka hana ka bauta ga gari, to ka bar garin ka tashi ka tai garin da kake iya bauta Allah irin yadda Allah ya ce. Inna ma yuwaffa sabiruna, kawai ana cika mu masu haƙuri akan da'a ga Allah, ka gani, ajarahum, ana cika musu ladan take su gare sabin ba tare da an lissafa ba.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له دينا وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Wala ka ce masu inni umirtu, ni an umarce ni an abu da Allah, in bauta ma Allah. Ka gani, ai amara Allah wa rasulahu, Allah da manzon shi, ka gani, sun yi umarni bi an yuhbiruhu, ya ba suka ba da labarin bi annahu ma'murun bil ibadati. Ka gani, in bauta ma Allah mukhlisan lahu dinan, lahu dinan, in tsarkake addini ga Allah. Ka gani, in tsarkake addini ga Allah, zan Allah kullum nake bauta ma, kuma na san da ake bauta nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa umirtu, baba na an umarce ni la an akuna awwalal muslimina, in kasance ni ne farko da suka mika wuya.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Wala ka ce masu inni ahabu, ni ina jin tsoro, ina asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azaba, wata irin azaba ta shahe ni, yau azimin, yini mai girma, shine ran tashin kiyama.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa qul, ka ce musu ya Rasulullahi, Allahu Allah a abu shi kawai zan bauta ma muku da sallahu dini, ina mai tsarkake addini na ga Allah, ina yin abin da ya ce in yi, ina barin abin da ya ce in bari, duk dan shi ba dan riya ba. Ku ko mushrikan Laraba, ku abudu ma shi ito, ku je ku bauta ma abin da kuka ga dama ku bauta ma min duni wani ba Allah ba.
Kul ka ce musu innal hasirina, lalle hasararru tababbu, allazina hasaru anfusahum, su ne wanda suka yi hasarar kawunan su, wa alim suka yi hasarar iyalin su, yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama. Ta kama wata hanya sai ta kalli anfusu, suka dawwamar da kansu finare cikin wuta. Ala, ku saurara ku ji, zalika huwa husranul mubin. Wannan ita ce hasara mabayyana, hasara da za ta kai mutum wuta jahannama shi dawama ciki. Akwai hasara da ta hita? Babu. Allah ya kare mu.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عبادي فاتقون.
Lahum min fawqihim zulalun, gare su can birbishin su akwai wani ruhi minan nari na wuta, wa min tahtihim kalkashin su wajen su wajen ɗakin wuta nan ma zulalun, akwai wani lo minan nari na wuta. Zalika yukhawwifu da irin wannan Allah ke ba da tsoro, yake ba shi tsoro bihi da irin wannan. Ai almu'minina, mu'minai. Ka gani? Da ta kawo dan su tsoro su kiyaye dokoki ne. Bima sami game da wasu wanda suka ji min hadal kufar na halin kafirai na lahira. Ya ibadi, ya ku bayina, fattaquni, ku ji tsoro, ku kiyaye dokoki na, ku yi abin da nace.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Walazina tajtanabu dagut, waɗanda suka nisanci dagut, gumaka ko kuma shaitanai ko kuma bokaye, suka nisance su an yi abuduwa, ba su bauta musu ba, wa ana musu kamar da al'amuransu illallahi ga Allah. A gaya musu waɗannan kan sun ji daɗi, domin mi da kuma da bushara gare su ko bushara bil jannati da aljanna. A gani? Wa Bashir ibadi, bayi na maza ko mata, albishir da cewa su ɗan aljanna ne, sun mai da al'amarin su gare ni.
الذين يتبعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Su wane ne bayan da za a yi ma albishir? Allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda ke kashe kunnuwan su saurari magana gaskiya, fa yattabi'una ahsanahu, su bi mafi kyawun shi. Wa ma fi islahu. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, huwa ar-rajulu yasma'u al-hasana wal qabih, shine mutumin da ke sauraron abu mai kyau da mummuna, fa ya tahaddasu bil hasana, sai ya kyala mummuna, sai ba da labari da kyakkyawa. Waya kuma ya kama kan shi ga mummuna, bai wala ta su bai ba da labari. Ko yanzu in dai abu alheri ne, to amma zai shiga bakinka, amma abu ba alheri ba ne da Allah ko ka ji shi kama bakinka. Dan gidan wane ya sata, ya gidan wane ta yi ciki ba tare da aure ba, da kaza da kaza, in ka ji ka aji ga bakinka da Allah kan bakinka shi. Amma abu mai kyau ne, dan gidan wane ya samu promotion, dan gidan wane zai je aiki haji, a ji alherin ga bakinka. Amma galibi mutane alheri ne sai su shi, amma sharri ne sai su faɗa. Wakila aka ce ya zama unar qur'ana, shine ke kashe kunnen shi saurari alqur'ani, wa qawalin rasul, ya saurari maganganun manzon Allah, fa ya tabi'una asala, sai ya tabibe su. A gani? Wakila aka ce ulaika allazina hadahumullah, su ne waɗanda Allah ya shirya su, wa ulaika ilaina, waɗannan mutanen hum ulul albab, su ne ma'abuta hankali.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Afa man haƙƙa alaihi kalimatul azabi, shin yanzu wanda kalmar azaba ta cancanta a kai ne, shine inda Allah ke cewa la'amla anna jahannama, lalle sai na cika wata jahannama minka da kai shedan, wa min man aka da wanda suka bi ka, minhum daga cikin su ajama'i na baki ɗaya. A gani? Afa anta tunqizu man fi nari, shi yanzu kai annabi da wa'azinka da nasihohinka kana iya tsamo wanda ke cikin wuta?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah ce lakinin lazina taqaw rabbahum, amma dai waɗanda suka ji tsoron ubangijin su, suka kiyaye dokokin ubangijin, suka ma Allah da'a, suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, Allah ce waɗannan sun kyauta. A ga musu nan gurafin suna da wani irin ruhi min fauki a birbishin wannan ginin gurafin kuma akwai wani gini mamniyatin ginanne ta jari min tahta al-anharu, ƙoramu guda huɗu suna zazzaga suna gudana ƙarƙashin su. A gani ai min tahta gurafin ƙarƙashin wannan gine-ginen. Wa'adallah, wannan wa'adi ne na Allah, zai ce zai sa waɗannan aljanna. Shi ko Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah bai canza alƙawari, Allah bai musanya alƙawari. To mu
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكر لأولي الألباب.
Alam tara, baka sani ba ne ko kuma ai ka san annan laha, Allah madaukakin sarki anzala ma'an, shi ke saukar da ruwa min sama'i daga sama. Shi wannan ruwan fasa laka sai ya shiga nabi'a, yana bin tsagogin ƙasa. Ka gani filare yana bi Allah, yana bibiyar ƙasa. Ya su ya dole muku yayin da zaman shi ke yin tsawo ya tafi a bihi dan ai amfani da ruwa. Ka gani a suma ya kariju bihi zar'an, sannan sai fitar da tsirrai, tsirran shimka dawa, shimka gero, shimka masara da mutane kamar da wannan muka talafa alwanu wanda nau'o'in shi wato sun sassaɓa. Sun mai hiju, sannan a wayi gari a kwana a tashi sai kuma ka ga ya zama busasshe bayan yana tsanwa. Fatara musfara, sai ka ga ya zama karmami ba da rurrashi bayan yana tsanwa sai ka gan shi ya yi fatsi-fatsi, musfarran ya zama fatsi-fatsi. Sun mai ta'ala huɗa sannan sai Allah mai sai tattaka karmami, fatatan karmami, wani mahallin mai wanda iska ke tasowa ya ɗauke karmamin. A gani inna fi zalika, wato cikin wannan misali da zikira akwai tunatarwa ne ulul albab ga ma'abuta hankali.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه وويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Wurin kwana ne yayi ba matsala ba, karanta ko
A
ko a ba da
zai su yana kwana nan da ya ba shara Allah.
To nan kwana. To da Allah malamai za mu dakata a nan, za mu tashi aya ta 22. Ma'aran mu ya karanta ta, amma bayanin take bai gabata ba, gashi lokaci ya riga ya yi. Saboda haka mu roƙi Allah wanda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, shi ba mu ƙarfin imanin aiki da abin da muka karanta. Allah shi karɓi ayyukan mu cikin wannan wata mai alfarma da ma cikin wani wata wanda ba shi ba. Allah shi ba mu damar bauta mashi cikin wannan wata, ya sa mu cikin yantattu, ya sa mu cikin waɗanda za a magafara, ya sa mu cikin waɗanda za a yanta daga wutar jahannama. Allah ka cikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman malamanmu, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka tara mu cikin gida aljanna, Allah ka ƙara mana rufin asiri, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah muna ta roƙonka waɗannan mutane masu cutar da mutane, Allah ka hana su katako, masu taimaka musu da kowane irin hali Allah ya ba su, Allah shi tona masu asiri baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Idan Allah ya kama za mu. To, tambayoyin na a riƙe ne, yau guda ɗaya ce, irin tambayoyi ya ta ɗauka. To,
Gaskiya an da an ma dai sha ansa ta gaskiya. Amma dai ta yadda dai aka ma yi tambayan dai bata dace a yi ta a haka ba.
In dai ba wannan ba haka.
Saboda wani lokaci akan yi tambayar, mutum ya kamata a ce kafin ya yi tambayar ya san me ya kamata zai rubuta gaba tambayar na farko kenan.
Wadda za ta yi mai amfani ta mutane ke saurari amfani.
Eh, to kuma sannan gaskiya ga wannan tambayar ma, in dai da mutum yana zuwa makaranta ma, wannan shi kanshi ya riga ya san hukuncin, an riga an sha faɗa irin wannan. To amma dai hukunci kawai dai haƙƙi ne na a faɗi dai, domin mutum ko ta iya yiwuwa bai sani ba ne, ko kuma yana so wasu ne su ƙaru ne dai kafin abin nan. Kawai a cikin tambayar shi dai yana bayani akan cewar me hukuncin mutumin da ke bacci ya yi mafarki kuma alhalin yana azumi. Shi ne kawai abin tambaya.
To mutumin da ke bacci yana azumi mafarki, azumin shi na nan. Yana bacci na sai mafarkin ya ci tuwo, tuwo ya ci, sai mafarkin ya sha hura hura ya sha. Ko to kamar haka ne ko. Saboda haka in kai kana bacci kana azumi kai mafarki, azumin ka na lafiya lau, abin da kawai aka biyo ka wankan janaba shi zaka. Sai a kawo salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, Allah ka samu dace.